Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah ka ba mu mafita, ka yaye mana damuwar mu, dukkanin abin da yake damun mu Allah ka yaye mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A cikin jeren giran voice ina na rikicin kuɗi, yau ina tafe da voice ina kashi na uku, kayan nama baya kashe kura. Muna wannan ɗakin saboda shi zaki tarin ƙarfi yake yi. Duk inda kaga kyarkeci ita wawa kura take yi. Akwai hikiman da yasa ake sa mage a cikin kwali don kar ta ga hanyar gidansu. Da in ka bar ta a buɗe to za ta koma inda ta fito. Iya wannan gaɓar ya kamata na riƙe. Akwai hikima da yasa ake sa mage a kwali don kar ta ga hanyar da ta fito. Iya tsawon tafiya za ta koma gidansu. Me yasa na faɗi haka? Akwai abubuwa da suke wakana a wannan yankin namu. Kwana biyu mutane ba su ji ni suka ji ni shiru. Ba komai nake kallo ba, ina kallon arewa ne kawai. Mutanen da suke cikinta, da mu matasan da muke tasowa, da waɗanda suke gabanmu, da waɗanda kuma ya kasance suna ƙasanmu. Wa iyazu billah. Wai kun san abin da kuke aikata ma kanku da kawunanku? Kun san abin da kuke aikata ma 'yan uwanku? Kun san abin da kuke aikata ma junanku? To abubuwan nan su ne suka aikace a kan shugabannin da suka bar mu wallahi. Aka kashe mana su. Da 'yan arewa aka haɗa baki aka kashe Sardauna. Da 'yan arewa aka haɗa baki aka kashe Janar Murtala Muhammad. Da 'yan arewa aka haɗa baki aka kashe Tafawa Ɓalewa. Da 'yan arewa ne aka haɗa baki aka kashe mana waye? Umaru Musa 'Yar'adua. Saboda naka shine yake ɗaukan ka ya ba da kai. To ba a sa magen a kwali ba yanzu saboda za ta koma gidanta na jiya ne. Wannan abin da muke yi muna ɗaukan cewa wayau ne, dabara ne, son ka tara ne. Kuke manipulating ɗin ƙwaƙwalen mutane, kuke juyar da tunaninsu, kuke yaudarar zukatanku da kawunanku. To ba su kuka yaudara ba, kanku kuka yaudara wallahi. Ka kawo mu siya saboda Pi Network yanda ko yake haka yake, in ya je exchange zai tashi ne zai sauko. Kaga in ya sauko ɗin nan sai ka siya wanda za ka yi holding. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan tsawon lokacin da kuka yi damun ba ku karanci menene vision da mission na Pi Network ba. Ba komai. Allah zai yi mana in Allah ya yarda. Arewan za ta dawo da ƙafafunta da ƙarfin Allah. Amma abin da nake kallo, kowa yana killace nashi ne. America ta killace mutanenta kar su shiga exchange. Gefen Asian country da irin su China ba ma maganan exchange suke yi ba. Su ma ba za su shiga ba, ba sa ciki. Ba inda suke rububin shiga exchange sai Afirka. A Najeriya arewaci. To bari ka ji. Bari in ɗan maka ƙaramin misali, maybe ka gane. Kai ne aka baka ‘yanci, wallet ɗinka naka ne, kai ne kake da control ɗin da zaka iya juya ta duk yanda kake so. Ya kai ga aka ce maka decentralized ne, ka yarda decentralized ne, haka ne? Sai ka ɗiba Pi ɗinka da kake da ‘yanci a kan shi, sai ka tura shi cikin exchange. Sai ka ɗauke shi daga decentralized autonomous inda kake da full control authority na wannan wallet ɗin, sai ka tura shi CEX, central exchange. CEX centralization. Me aka yake defining a centralization? Zai kasance kana cikin taraddadi da firgici saboda kayan yanzu ba a hannunka yake ba. Ba fata muke ba. Duk lokacin da aka yi hacking ɗin wannan Gmail ɗin da ka kai kayanka exchange na Pi Network, ina mafitanka? Duk lokacin da kake so ka aiwatar da wani abu da ya danganci exchange, kai failing, ka samu kuskure, wahalar nawa kake sha? Kai ta rubuta petition ba su kalle ka ba ma. Ko su haɗa ka da robot, bot ne zai ta baka amsar maganan da kake nema. Pi Network sun fitar da sanarwa za su je open mainnet. Kawai sai aka yi rububi, sai aka ce akwai KYB. Waɗanda suke ce maka ba zai zo da daraja ba sai suka koma suka yi shiru. Da suka ji OKX sun fito sai suka ƙara buga gangan. To na rantse ma da Allah duk gangan da tafiya zaki wallahi fashewa take yi. Wallahi. ‘Yan uwa, dukkanin wasu mutane da suke wani yanki ko suke da alƙarya ko suka yi building community, ba abin da suke kallo sai al'ummansu. Ka je ka kalli formation ɗin Pi Network. Kullum maganansu yana kan community su ne. Dan Allah maganan mu akan community mu yake?
Tambayan kawai da nake yi kenan. Maganan mu akan community me yake? A haka ne za a yi driving economic infrastructure na transformation ɗin da ake so a yi a duniya. Kar fa ku manta, kowane yanki za ta yi driving da community ta in order to secure the economic on that very position. Yau ina kalmar togetherness ɗin? Tana ina? Yau ina kalmar da ake magana ana so a cire capitalism, religion fanaticism, regionalism? Ina maganar abin da ake so a cire na tribalism? Duka yana ina? Abin da aka zo ake gaya muku, sai ake nunar muku da cewa bayan da za a yi Pi Network ya fito da wannan farashin. Duk wanda yake faɗa muku yaudaran ku yake yi, ba gaskiya ba ne. To ni gaskiya ne a wajena, in kai bai zama gaskiya a wajenka ba. Kuma ina da dalilai na, ina da full confidence akan abin. Saboda kayan nama bai kashe kura. Abin da dukanmu za mu zo mu kalla shine me ake cewa za a je open mainnet. Za a je open mainnet ne akan mene? Pi Network za su fitar da official announcement. Yanzu wannan abin da kuke yi, kun ji official announcement daga jikin Pi Network? Sun lissafa muku adadin dApps ɗinsu da ya kasance they are verified? Ba su lissafa muku ba, amma kun yi da kanku ne, so kuna yin gaban kanku ne. Quoting ɗin daidai gurin da Mrs. Dorian ta faɗa, ta ce dukkan wanda ya kasance bai tura Pi ɗin shi exchange ba, to dukiyar shi tana tare da shi. To wanda ya tura fa? Magana ne mai harshen damo. Kuma na rantse da Allah, duk Najeriya ba wanda ya kai Doris Yin sanin Pi Network. Babu, ba wanda ya kai Doris Yin sanin Pi Network, gundaren tsuran Pi Network ɗin, babu wanda ya kai ta. Sannan menene yasa aka ce za a yi driving ɗin shi a haka? Sai aka ce ka jira official announcement. Babu ko? To kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Kwaɗayi menene? Mabuɗin wahala ne. Duk rintsi duk tsiya, in ya kasance Pi ɗinka yana cikin wallet ɗinka, me ya kamata ka yi? Sai ka zira ido, ka tsaya a tsakiya. Sai nake ta ce maka kai positioning kanka a matsayinka na ɗalibi wanda kake buƙata, Allah bai maka fahimta ba maybe na wasu documents da zaka iya karantawa. Ake kwaso document ɗin a zo a karanta a fassara maka don ka kalli abin ka fahimta. Tsawon shekara 6 na Pi Network, wancan mentor ya zo ya baka karatu ya tafi, wancan ya zo ya baka karatu ya tafi, wancan ya zo ya baka karatu yana nan. A dukkanin wannan karatun da ake ta baku, kuna tunanin ba ranar jarabawa? To wannan ranakun su ne ranar jarabawanku. Kuma ka sani babu carry over. Kuma ka sani babu carry over a wannan ranakun. Kuma ka sani babu ranan da za ka yi risitin wannan jarabawan. Kuma carry over Pi bai da kyau, mummuna ne. Shi sa na koma na shiru ina ta kallon jama'a saboda suna rubuta jarabawa. Kuma a haƙƙi na malami baya ba ma ɗalibi satan ansa. Saboda duk tsawon da aka yi, waɗannan mentocin namu na ƙasar Hausa masu ɗimbin albarka sun zira maka ilimin da ya kamata ka san cewa akwai ranar da za ka yi jarabawa. To muna fagen jarabawa ne. Wasu tun kafin lokacin ma sun faɗi jarabawa. Su waye suka faɗi jarabawa? Waɗanda ya kasance yanzu an gaya musu cewa Pi ɗinku yanzu ₦7,000 ne, ka kawo in siya, ni zan siya 7,000. Akwai wanda ya tura Pi guda 700 sai filin. Akwai wanda ya tura Pi guda 500 sai filin. Akwai wanda ya tura Pi guda 1,000 sai filin. Akwai wanda ya tura Pi guda 300, 250 duka sai filin. Kana da yaƙini waɗannan mutanen sun faɗi jarabawa. Akwai waɗanda kuma a ciki Allah ya jarabce su iya jarabawa su kuma. Waɗanda ya kasance sun sa wallet ɗin passphrase ɗinsu, sun saki jiki cewa passphrase ɗin za a tura musu Pi ɗin, kuma ba a ciki aka sa Pi ɗin ba. Suna cikin jarabawa. Akwai waɗanda Pi ɗinsu ne ga su a cikin wallet ɗin, an tura musu kuma wallet ɗin ba ta nan, ta ɓace. Suna cikin jarabawa. ‘Yan uwana masu albarka, wallahi billahi mu so junanmu, mu so ma ‘yan uwanmu abin da muke so ma kanmu. Wannan abin da muke yi ba zai ɓullar da mu ba fa, face cutar da mu zai yi. Duk girman mutanen da suke kudu arewacin Najeriya, ba wani gari da na tabbatar da cewa kidnapping ko Boko Haram ya ɗaga garin. Amma ba sa aikata abin da muke aikatawa. Suna ƙoƙari fundamentally Su controlling community su da suke can. Mu kuma muna ƙoƙari physically, spiritually mu destroying ɗin community mu da yake wannan yankin. Haba 'yan uwa, ya kuke so a yi? Ana resetting economic ne. Sai da na tura maka rubutun da zaka kalla based on economics ɗin da ake resetting a duniya, na ce maka gashi ne maka forwarding. Har in ya kasance cewa an yi failing akan GCV ko, to ba ranar da economic ɗin duniya zai zama resetting. Kuma za ka ce na faɗa maka. Ka san dalilin ne? An fara samun matsalar tattalin arziki tun daga 2008 ne. Kuma tun daga lokacin duniya ta shiga ɗan ban da take ta kwaskwarima ta gyara, abin ya ci tara. Duk hanyoyin da za ta bi ta reshuffling abin ya ƙi yiwuwa. Tana cikin wannan taraddadin na tashin hankali aka zo aka danna COVID-19 coronavirus. Aka ƙara samun rushewar tattalin arziki. Bashishikan da ake bin ƙasashe da kamfanoni da organization da institution da kai kanka, ba wani hanya na kuɗi da yake iya overflowing ko da zai yi flowing da za a iya biya. Tun daga lokacin mutane a duniya suke rasa ayyukan yinsu. Tun daga lokacin a duniya kamfanoni ƙananan small scale medium enterprises suka rurrushe. Tun daga lokacin masu ƙananan jali na harkan kasuwanci, housing and retail, suka rushe. Tun daga lokacin aka samu taraddadi da tashin hankali a duniya. To sai suke neman mafita. Mafitan suke nema. Ka taɓa tambayan kanka menene yasa Donald Trump yake koro mutane su koma garinsu? Ka taɓa tambayan kanka menene yasa aka dakatar da ba da kuɗi ga kowane irin organization a duniya? Baka taɓa tambaya. Yana ɗaya daga cikin transitioning ne, transformation on economic. Na biyunsu shine a yi creating kuɗi, amma kuɗin mostly zai zama digital currency. Kuma in ya kasance digital currency ne, in ba za a iya yin shi ba, to sai a ƙirƙiri, sai a yi ma kuɗin da yake na jiya kuma value. Value, a mishi value. A revaluing ɗin shi. Na ƙara inganta valuing ɗin shi. But amma sun tabbatar da cewa kuɗin takarda is just a piece of receipt. Receipt ne a hannunka. Da yake defining number da yake jikin kuɗin shine girman kuɗin. Amma in ba wannan number a jikin kuɗin, ina kuɗin? So ‘yan uwa, kuɗi number ne. Waɗanda suka fara fahimtar haka yanzu za su fahimta. To muna kan jarabawa ne, muna ganin dukkanin wani malami za ku ga ya zura ido yana kallon jarabawan da ɗalibai suke yi. Amma shawara da zan baka mafi inganci ta ‘yan uwantaka, ka tsaya a tsakiya ka zira musu ido. Duk abin da zai biyo baya za ka gani in dai da rayuwarka. Ka ga wutar cikin nan da ƙawazuci duk shi ya jefa wasu hallakar rasa Pi ɗinsu duka ma. Babu, an gudu da shi. Wannan abin da ka gani yana tunkaro ka yanzu ne za ka samu asalin scammers baƙaƙe wanda ba za su tausaya maka ba daidai da misƙala azzarra. Satan Pi ya yi yawa yanzu. Abin ya munana. Ina mafita to? Mafitar shine kawai mu yi ta addu'a. Allah ya ba mu mafita. To amma Malam Abubakar Sadiq, me yasa ka nanike akan GCV har yanzu? Saboda zaki shi tarin ƙarfi yake yi. Hujja ne nake da ita bululu da yawan gaske, saboda ni na tabbatar da kayan nama baya kashe kura. Bayan da za a yi mutanen nan su tsaya tsayin daka shekara 3 suna creating Pi value. A gaya musu cewa ku pioneers ku za ku je ku creating ma wannan coin ɗin value. Mutanen nan su tsaya, mutanen da suka fi mu asibiti, makaranta, ruwan sha, lantarki, kamfanoni, kaza kaza kaza. Developed country su tsaya su generating ma wannan coin ɗin mai albarka value, kuma su yi shekara 3 suna wannan aikin. Su zo za a je open mainnet su tabbatar maka da cewa sun yi winning saboda abin da aka faɗa musu. Su kwashe kuɗinsu na ruwan takarda su siya kaya a kamfanoni, su kawo kayan, su karɓi Pi a matsayin payment. Kuma zo za a je open network. Kawai a matsayina na wanda ni ban da ƙarfin da zan yi wannan abin, in yi supporting ɗinsu emotionally, physically, spiritually. A'a, na ƙi. Ina nan cikin layinmu ina ce musu ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ni da kai mun san ba mu yi musu adalci ba kuma ba mu yi ma kanmu ba. Hujjata ta biyu. Bayan da za a yi a ce a matsayinka na mutumin Pi, girman project kamar Pi Network, a ce an samu wani ya je yana integrating source code a jikin network ɗinsu na Pi, Su kasa tsawatar masa ko su fito da gudu kamar yadda suka fito suka faɗa a exchange ɗin da suka yi IOU jekar jiya, suka ce ba mu da sanayya ko affiliating to wannan abin. Tun daga lokacin Pi Network suka fito suka tsawatar da mutane. Amma har yanzu Pi Network ba su fito sun nuna ma mutanen duniya da source code da data da Kosashi yake amfani da shi su taɓa ƙaryatawa ƙarya ne ba daga gurinsu yake ba. Amma ni ina nan ina cewa ƙarya ne. Mutumin da yake da profession a kan gefen na programming, wanda ya share duk lokaci bayan lokaci, duk abin da yake updating ina bibiya sama da ƙasa, ina ganin sai an yi abin ma sai in ga abin ya zo ya faru. Hatta maganan exchange da ya faɗa, hatta maganan mining rate adjustment da ya faɗa, hatta maganan limit transaction da ya faɗa, OKX bata faɗa muku ba, a wajen Kosashi na fara gani. Amma dukan sai muka tsaya har yanzu akan ƙarya ne. An ɗauki ƙwaƙwalenku ana ta bugun ƙwallon inda. Haba, shekara 6 kuka yi ana ɓuɓɓuga muku ilimi. Shekara 6, ranan da za ka zo ka natsu ka rubuta jarabawa, sai wani ya miƙo maka satan ansa ta hundu ko kuma ya kasance kana copy and paste. Haba dan Allah. A matsayinka na mutumin da yake da hankali, a matsayinka na mutumin da yake da natsuwa, duk abin da zai faru akan tunani na Bayahude sai da na gaya maka na ce duk lokacin da yake gudanar da aikin shi, na ce ka zira ma shege ido ka yi kaman baka san yana gurin ba, ka tsaya a tsakiya. In ka yi tunanin gabas yake, wallahi baya nan. In ka yi tunanin yana kudu, wallahi baya nan. In ka yi tunanin yana yamma, baya nan. Sai na ce ma ka san menene riban ka? Na ce ka tsaya a tsakiya. Sai na fitar maka da wata magana, na ce saboda duniya tana da dalla-dalla, duk abin da suke yi za ka gani. Hujjata ta uku, waɗannan mutanen OEX suka fitar da sanarwa ba mu da alhakin da za mu yanke ma wannan kayan farashi ko daraja mu bashi. Waɗanda suke da alhakin wannan abin project ɗin su ne suke da alhakin da za su yi mashi farashi. Muna jira ne mu ji daga gare su. Haka ne? Su kuma kotun me suka faɗa ma ni da kai? Sai suka ce mu mu je mu yi mishi farashi, mu tabbatar da cewa abin da yake hannunmu yana da daraja, amma fa in mun ɗauke shi mai daraja. Sai aka samu over 7 million transaction na GCV a blockchain na Pi. Sai kake yin tunanin cewa ba zan riƙe waɗannan abubuwan a matsayin hujja ba. Abin da kake kallo kana ɗaukan wave 2 kana zuwa da shi wave 3, to an fi ka lissafi. Tun daga ranar da na ga sun fitar da sanarwar cewa za a yi transferring wealth to humanity, na ce an zo gurin. Sannan menene kuɗi yake tafiya a matsayin shi na kuɗi baya buƙatan kai ka sa mishi marmara wai ka tallaba shi kar ya faɗi. Abin da yake da buƙata trust, yadda da ka yadda da darajar shi ya zama. So me ake ginawa? Kuɗi. Pi Network kuɗi ne, ba speculative asset ba ne kamar yadda ka ji wasu influencers na crypto suke mai da shi speculative asset. To shi kuɗi ne kuma stable ne. To abin da ya kasance zai zama stable ne ake nunar maka da cewa wai in ya shiga exchange zai dinga tashi yiwu kamar Bitcoin ko ya sauka. Ai ta haka Bitcoin ya tashi. My brother, you fail. Babban abin da ya dame mu, we refuse to learn and we refuse to read. Mun ƙi karantawa kuma mun ƙi koya. Kuma waɗanda suka tsaya tsayin daka suka gina abin nan da gaske kuma mun ce musu ƙarya suke yi. Ba inda ba a samun argumentative essay akan issue na ilimi. Amma duk abin da kake da hujja da fact a hannunka shine za ka riƙe. Kuma abin da ya kama hankalinka shine za ka riƙe. Hujjojin da aka baka shine za ka riƙe, sai ka haɗa ka gani. Da aka fitar da quantum financial system, na ce an zo gurin. Da aka fitar da quantum computing technology, quantum computing revolution, quantum encryption system, na ce duka an zo gurin. Ba a buƙatar yardarka ko ƙin yardarka akan Pi Network. Ka yarda ne ka shigo kana yi, kuma bayan da za a yi ka tsaya ka ce wannan abin ba ka so, ni na sani labari ne, saboda kayan nama baya kashe kura. Har yanzu Elon Musk neman kuɗi yake, kazalika Dangote, Abdulsamad Buwa. Ni da kai me muke yi? Neman kuɗi. Haka ne. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjata wacce na riƙe ingantacciya, kuma ba wacce nake faɗa da son zuciya ba, ba wacce nake analysis akan tunanina ba, a'a, wacce na gani a rubuce kuma wanda aka ce mu mu yi masa To me zai sa ka ruɗar da ni? Pi ɗin da yake wallet ɗina ma ni har yanzu ina rantse muku da Allah ba maganan KYC. Kuma wallahi billahi za a je kasuwa, farin ciki nake, hankalina a kwance. Malam Abubakar Sadiq, wani bawan Allah ya kira ni. Na san cewa kai baka yi KYC ba saboda ka dalili kaza. Bari in tura maka da Pi ka je trade, ka shiga kasuwa da shi. Na ce a wani wallet ɗin? Dan uwa, ina godiya. Allah ya saka maka da alkhairi, amma ka riƙe a wajenka. Malam Abubakar Sadiq, bar ka riƙe a wajenka. Kullum abin da malami yake ƙoƙarin yi, ya gina al'ummar da za su gina ahalin shi ko bayan baransa, shine ka bar legacy. Menene legacy da ka bari? Haɗama? Akwai cakwakiya. Mu daina yaudaran kanmu. Akan wannan abin da na duk ke gani kawai yadda mutanenmu suke gudanarwa, sai na samu discourage akan abin da muke da target na 2027. Sai nake tunanin to yanzu ta ina ne za mu fara? Amma sai na tuna Allah, sai na gamsu da gwanina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za a taru duka a zama ɗaya ba. Sai Allah ya fitar da wasu zaƙwaƙurai zakaru a cikinmu. Sai Allah ya fitar da wasu zakuna waɗanda ko bayan baranmu wallahi za su ɗora sabuwar ƙasa Hausa da ƙarfin Allah. Amma ku sani, kuna zubar da tattalin arzikin yankinku ne, kuna zubar da tattalin arzikin yankinku ne, kuna zubar da tattalin arzikin yankinku ne. Ku riƙe shi a wajenku, kayan nama ba zai taɓe kashe kura ba. Tsakanin waɗanda suka yarda cewa Pi zai fito musu a farashin GCV, duk wanda ka bi yana bin GCV a Twitter, a Facebook, a ina ne, zaka ga yana aje maka facts ne, data ne da fact. Wanda zai zo ya faɗa maka ba zai yiwu ba, zai baka labari daga baki ne, daga baki zai baka labari. Me yasa exchange sai sun yi passing KYC? Saboda sai sun yi complying da rules ɗin Pi Network. Duk ƙasa sai ta yi complying da rules ɗin Pi Network. Duk kamfani sai ya yi complying da rules ɗin Pi Network. Kar ku manta fa, a jikin Pi Network akwai SDK da API wanda aka aje su za a yi integrating ɗin dukkanin wani financial institute. Exchange tana cikin financial institution. Tana ciki. Confidence za ku sa a kanku, ku sa ma zuciyarku, ku samu reflect of mindset. Duk lokacin da kake so ka zama sadauki, wallahi sai ka jure ƙishin ruwa. Saboda fagen gwabzawa ko kana jin ƙishi ɗaukewa yake yi. Sai ka zama jarumi. Ana gina zuciya da wadata ne ba aljihu ba wallahi. Ina za mu kai kanmu? Shawara da nake ba mutanenmu, har in ya kasance za a dakatar da wasu ƙasashe ba za su shiga wannan abin ba. Kai don girman Allah da kake Afirka, da aka sa ma iyayenmu mari, aka sa musu kaca, aka ɗule bakinsu, aka mai da mu bayi, aka hana mu yanda za mu yi. Me yasa kai ma ba za ka killace ka tsuke bakin lalitanka ba? Tunda suna so su mai da kai suwawa, sai ka ce to ai ku ɗin dai ku ne suwawa. Ba official announcement muke aikata wannan abin, to muna fagen jarabawa ne. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa mu tsallake jarabawa. Amma baka isa ka hana abin da zai zo ba, kuma ba abu ba guri ba ne na fagen faɗa ko yada ko raddi ko wani abu. A'a, fahimtar ka ce. Haka ake tafiyar da value da consensus ɗin. Daman za a zo da consensus ɗin ne, ba lalle ba ne kai ka yarda, amma za a kai setting batch inda ake buƙata ka saki kari kawai. Yanzu waɗanda suke faɗa da consensus, su kun san ma a nawa suke ba ma Pi ɗin farashi? $300. Su sai suka mai da shi akan RV, RGCV, Reset Global Consensus Value. $314. To sai ya fito mana a $314 ma. In kana da Pi guda 100, kana da dala miliyan 31. A'a, kana da dala talatin da dubu talatin da takwas. Da Pi guda 100. Eh, dala 38,000. Za ka je kai faɗa da wanda ya ce haka? A'a, Pi ɗin shi ma ya yi value a haka. Mutanenmu za su fita daga cikin ƙangin da suke ciki. Mutanenmu za su samu abin da suke so su samu. Amma menene fixed price ɗin da ya kasance? Sai aka ce stable ne. Shi kuɗi ba a sa mishi price. Shi value yake determining kuɗi. Menene ake sa mishi price? Kadara. Kadara ne ake sa mishi price. Ɗaya daga cikin abin da za ka fara kallo wanda zai baka mamaki. Akwai wani gaye ana ce mai Dimas Nawawi.
Abin da ya fitar da shi a rubutun shi da ya yi, da ya gama kafa hujjojin shi saboda mutane su tabbatar da yana magana ne da fact da data. Sai ya ce har in kana karatu ba za ka shiga cikin ruɗani ba. Sai ya ce don Allah ku haɗa waɗannan abubuwan da na faɗa da wanda abokina ya posting, ana ce min Mr. Anonymous, Dr. Pi, and several other network Pi influencers and other Pi influencers, da waɗanda kuma suke pushing Pi, suke ikirarin su influencers ne. Sai ya ce anyone who reach and study my articles will surely realize. Dukkan wanda ya kasance ya biya karanta abubuwan da na nake sawa a Twitter zai realizing wani abu. Wannan shine fact da data. Sai ya ce muku Pi does not need exchange. A'a, Pi bai buƙatan exchanger, but the exchange need Pi. Amma kuma exchange ɗin suna needing Pi. Ya rubuta wannan abun kusan watanni a baya. Yanzu abin da ya zo sai muka ga ya faru. Me yasa su exchange ɗin suke needing Pi? Ga su nan sun yi layi ana musu jarabawa. Ya ce but look now, Binance is making a pool. Ka kalli yanda big exchange kamar Binance amma tana making pool akan zaɓe. Their goal is only to make a hype. Ba wani abu da suke buƙata face su ɗaga. Even though they have coordinated with core team behind the scenes. Ko da ya kasance kuma a'a sun shirya da core team ta ƙarƙashin ƙasa. Na ɗaya kenan. Ya ce articles ina na biyu da za ku ƙara comparing. I have explained that companies, institutions, organization in the trading sector must comply with the policies in the end of the core team issued KYC be know your business. Na faɗa muku cewa da sauran kamfanoni da organization da institution za su yarda akan dokoki da Pi suka gindaya, ko da ya kasance sun yi mene know your business, shine KYB. Na uku, I have explained there will be a limit on Pi swap. Na faɗa muku cewa akwai limitation na swapping na Pi zuwa kuɗin mene fiat. In the end of the exchange issued rules. Daga ƙarshe kuma sai gashi mene rules ɗin ya fito a ƙarƙashin menene OKX. I have explained na biyar, I have explained Pi will become money. Na gaya muku cewa Pi zai zama kuɗi kuma is unstable, kuma zai kasance stable coin ne. KYB and exchange rules proving this. KYB ɗin da ake yi da kuma exchange, dokar exchange sai tabbatar da haka. Kun san dalili? Saboda dole ne kuɗin da za a yi da zai zagaya a duniya ya kasance akwai regulation a kan shi. Wallahi sai an yi regulations ɗin. Ya ce Pi Network is like the world central bank. Pi Network ya kasance bankin duk duniya ne. Rules must be obeyed by all countries to use Web3 money. Dokan duniya, dokan Pi Network ya zama dole duniya su bi shi saboda suna so su yi amfani da kuɗin Web3. I have explained soon after open mainnet, the mining rate will be adjusted. Na faɗa muku bayan open mainnet za a adjusting mining rate. And Pi will be very scarce. And Pi zai kasance ya yi wahala tuƙurin gaske. Pi takes get scarce to get 0.1 na Pi ma ko 0.001 Pi takes some years, za ka ɗauki shekaru. Look now, various source code programming Pi browser has been set to adjust the mining rate. Difficulty by level 2 0.00000 Pi. Hakan kun gan shi yanzu abin ya fito. Sai ya ce where did I know distance? A ina na samu waɗannan abubuwan? Sai ya ce before various part comes out one by one. Kafin kuma waɗannan abubuwan su fito su bayyana ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce data da fact. Wallahi ba abin da yake kada wanda baya son ya karɓi ilimi shine gaskiya da hujja. Mr. Kosashi is a professional programmer. Mr. Kosashi professional programmer ne. He is affiliated with Core Team, sannan kuma shi yana da dangantaka dawa da Core Team. All the fact that appears now are source from Mr. Kosashi programming. Duk wani abu da kaga yana fitowa yanzu ɗaya bayan ɗaya yana daga cikin source ɗin da Mr. Kosashi ya ɗora. So wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutanenmu su kalla da idon basira. Daga ƙarshe, muna ta ganin saukan Alƙur'ani da ake ta yi, salatuttukan manzon Allah, istighfari, hailala, hauƙala. Ana ta gaya ma Allah, to ya Allah, muna roƙonka akan wannan ni'ima da ka mana. Ya Allah ka datar da mu, ka cika mana burinmu, ka yaye mana damuwanmu, ka ɗaukaka darajarmu ya Allah, ka kare mana dukiyoyinmu. Amin.
Ba wani abu da ya kamata na fito na faɗa ma mutane face a faɗa musu gaskiya, kuma Allah ka zama shaida mun faɗa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare ya kare mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya datar da mu, ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure kuma ajizanci ne irin na ɗan adam, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.